الرجيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة إلى النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. وبعد، أيها musulmi bayin Allah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau muna 16 ga watan Ramadan, domin ci gaba da tafsir na Alkur'ani mai girma da muke gabatarwa. A jiya mun tsaya kan aya na 12, za mu tashi kan aya na 13 ko? Insha Allahu ta'ala. Muna karatu a cikin Suratul Baqara. Allah madaukakin sarki ya mana jagoranci. Muna kan inda Allah madaukakin sarki ya ba da labarin munafukai. Na za mu tashi faɗin Allah madaukakin sarki: wa idza laqul ladina amanu qalu amanna. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا
Na'am.
وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون.
Jayyid.
الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون.
Allah madaukakin sarki yake cewa: wa idza laqul ladina amanu, idan suka hadu da waɗanda suka yi imani, qalu, sai su ce amanna, mu ma mun yi imani. Kenan sun zo ne suka tarar da abin da Hausa suke cewa in ka zo gari wai ka samu an saka jela ko wai kai ma ka saka. To abin da suke yi, in ka samu ka zo gari ka samu an sa bente, to kai ma ka ari bentan wai ka saka. To shi su munafukai abin da suke yi shine wa idza laqul ladina amanu qalu amanna. Idan suka zo suka hadu da waɗanda suka yi imani, sai su ce masu qalu amanna, kuma mun yi imani tare da ku, haka kuma gwagwarmayan nan namu ne gaba ɗaya. Wa idza khalu ila shayatinihim, amma lokacin da suka karkace suka koma zuwa ga shedanunsu, ai ana nufin ru'asaihim, jagororinsu wanda suke tare da su, sai su ce qalu, sai su sake cewa inna ma'akum, ai muna tare da ku, ai muna tare da ku, ku kyala wayancan yan zafin kai ne, ba su fahimci addini ba. Allah ya ce innama nahnu mustahzi'un, sai su ce musu ai iyaka wato ainihin wayannan ba komi muke musu ba face izgili. Shi yasa dole sai ka yi hankali da munafiki a yayin da kuke tare da shi. Yawa, in ba ka yi da gaske ba ne, ba ka iya gane wato ainihin alƙiblansa guda ɗaya. Akwai wasu abubuwa ma wanda kawai kai dai wato ainihin sai dai kawai ka yi haƙuri ka fawwaza wa Allah al'amarin. Sanadiyan da ka kai da son wato ainihin ka fahimce shi, to zai maka wahala, saboda ya ka gano ta nan sai ka ga ya fice ta wani waje kuma. Sai su ce inna ma nahnu mustahzi'un, iyaka izgili muke musu. Malaman tafsiri irin su Ibn Jarir al-Tabari rahimahullah Yana cewa faɗin Allah, wa idza laqul ladina amanu qalu amanna wa idza khalu ila shayatinihim qalu inna ma'akum innama nahnu mustazi'un. Yace Allah madaukakin sarki yana nufin wa idza laqiya haula'il munafiquna almu'minina, ce idan wayannan munafukan suka haɗu da mu'minai, qalu, sai su ce musu amanna, mun yi imani mu ba. Ay azharu lahumul iman, sai su bayyana wa mu'minai imani, wal muwalatu, da kuma soyayya. Wa azharu lahumul iman wal muwalatu nifaqan wa musana'atan, amma suna yin haka ne domin munafurci da fuska biyu da kuma domin neman yardan mutane. Wa idza khalu ila shayatinihim, amma da zaran sun koma zuwa ga jagororinsu, shine ya ce ya'ani shayatinihim, ana nufin sadatihim wa kubara'ihim wa ru'asaihim, jagororinsu, shugabanninsu wanda suka ba su kwangilan aikin munafurcin ko kuma suka ba su suke goya musu baya kan munafurcin da suke yi, sai su ce musu inna ma nahnu inna ma'akum, muna tare da ku, inna ma nahnu mustazi'una, wa'ancan kawai abin da muke musu izgili ne. Wannan magana shine maganan da Imam Dahhak yayi daga Ibn Abbas, yake cewa idza khalu ila shayatinihim ay ila ashabihim, sun koma zuwa wajen abokansu da suke harkan tare. Sai Allah ya siffanta su da shedanu, kamar yadda Ibn Mas'ud ya ce wa idza khalu ila shayatinihim, ana nufin hum ru'asa'un, hum ru'usuhum min al-kufri, jagororinsu na kafirci, wayanda suke ganin wayannan su da su musu mafita. To kaga akwai ƙalubale matuka sosai, Allah ya sauke. Kamar yadda ya gabata a ranar da muka fara yin batu akan siffofin munafukai, kawo hadisin Annabi da yake magana akan wato ainihin ayatul munafiki thalathun: idza hadasa kadhaba, idza wa'ada akhlafa, wa idza tumina khana. Riwayan hadisin da arba'un man kunna fihi kana munafiqan, wato ainihin khalisan, wa kuma man kanat fihi khislatun minhunna kanat fihi khislatun minan nifaq. Wannan hadisai ya tattara, wannan hadisin ya tattaro maganganun guda uku nan, sai ya kara wa idza khasama fajara. To wannan alamati ne na munafiki. To akwai wani alama guda wanda sifatul qalbiyya wa imaniyya, alamatun nifaq al-akbar, wato ainihin alaman munafurci wanda yake babba, wanda duk mai yin sa ana ji masa tsoron lahiransa. Alaman munafurci ne babba wannan. Daga ciki alaman munafurci babba akwai maradul qulubi, cutan zuciya na ashakku wa riya'u, shakka. Duk abin da mutum yake ya dinga daura shi ƙarƙashin shakka, shakkan kuma ba tare da tsakanin imani ba da tsoron Allah ba, tare da tsakanin mutane. Mutane za su ce kaza, yanzu mutane za su ce kaza. War riya, da riya, mutum yayi abu dan a gan shi. Manzo Allah ya faɗa: man ra'a ra'a Allahu bihi wa man samma samma Allahu bihi. Allah ya ce duk wanda ya wani abu dan a gan shi, za mu sa a gan shi, shikenan bashi da lada. Duk wanda ya wani abu dan a ji shi, ya ce to za mu sa a ji shi, ladansa ya wuce. Wani alamar munafurci ne, kuma nifaq wanda yake na kafirci. Allah ya sauke. Alama na gaba akwai alkhida'u wal makru, yaudara da makirci. Duk mutumin da ya zamo mayaudari ne mai cushe, zai zo ya bugi cikinka domin ya je ya shirya wani abin da zai cutar da kai. Wal makru, zai hada ma wata makirci domin a daure ka. To wannan wallahi tallahi ba ƙaramin jambakin munafiki ba ne. Ina ba ta an gane. To munahika an duk wanda yake iya yin haka, musamman ga masu addini, to Allah ka samu mai sauƙi ne mukhada'atullahi wa rasulihi, ya ha'inci Allah, ya ha'inci manzon Allah, abu ne mai sauƙi. To wannan hali ne wanda yake mai irin wannan hali, in kaga kuna tare da shi yana da irin wannan halin, to gaskiya ba mutumin zama ba ne, ba abokin zama ba ne wannan.
Don mutumin da wani abu ya taso zai haɗa maka wani makirci wanda da ƙyar zaka cire kanka, to wannan ka sallame shi kawai, zama tsakaninka kai da shi sallama, ba kare bin da mu. Ina ba ta an gane. Abu na gaba, malamai suka ce at-tazabzub, mutumin da kullum ba a gane fuskansa guda ɗaya na yi dosa, ka kiyaye wannan mutumin. Duk mutumin da bai da fuska ɗaya, ka kiyaye shi. La ilaha ula'i wa la ilaha ula, shi ba ka iya gane ina yi dosa. Suna bid'a suna sunna, maja kenan. To kaga wannan ka kiyaye shi. Duk mutumin da ya kasa tsayawa alfarman da Allah ya masa na taimakonsa da bashi lafiya da komi, ya ga ba zai iya tsayuwa ya addinin Allah kadai ba, sai ya hada da neman yardan wasu 'yan aƙidu. To kai kuma ka sani, kai ma ba zai iya zama da kai da fuska ɗaya ba face ya yaudare ka. To Allah da ya yi shi ma bai iya tsayuwa ya fuskanci Allah shi kaɗai ba face da ya hada da raba kafa. Ma ja raba kafa ne. Yawa, suna sunna suna kuma ɗan taɓa mene bid'a daidai gwargwado, ta hanyar da bid'an ba za a su ne ba za su kira akan ta ba, amma kuma ba za su bari a taɓa masu kira akan ta ba. To ai kaga sharkaf kenan, jagwab sharkaf sosai. To mutum mai tazabzub, ka kiyaye shi. Allah ya mana tsari da sharrin munafurci. Abu na gaba, wato ainihin qaswatul qalb, kekashewan zuciya. Duk mutumin da kaga zuciyarsa a kekashe ke, babu tarfan imani a ciki, yana maganganu irin na marasa imani, kai ka kiyaye shi. Wannan mutumin da ka samu al-ghaflatu an dhikrillah, yana da matuƙar wahala ka gan shi yana ambaton Allah ko na karatun Qur'ani. Sai ku zauna da shi wata guda baka taba gani ya ɗauke Qur'ani yana karanta ba, kuma wai ustaz ne. Eh, to ka kiyaye shi, ka kiyaye wannan. Ba wani abin da zai kara masa imani ko ya kusanta shi zuwa ga Allah, wannan bai damun sa. Allah ya kiyaye. Wannan siffa ne na jajayen munafukai. So duk mutum mai hali irin wannan, ka san zaman da zaka yi da shi. Ba gaba, amma dai ka san zaman da zaka yi da shi. An gane wannan? Wannan kenan. Sai ce sifatun fil ibadat wal mu'amalat, siffan munafiki a ibada da mu'amala ta yau da gobe. Wancan akan ɓangaren addini, wannan akan mu'amala ta yau da gobe. Abu na farko, ar-riya'u. Munafiki da kaga duk abin da yake yi, damuwarsa shine ya gamsar da mutane, mutane su gani. Kullum ba damuwarsa Allah ya gamsu da aikin sa ba ne, a'a, yaya za a yi samu gamsar da mutane, samu yardan mutane, komi mutane su dai followers dai followers dai, mabiya dai mabiya. Yawa, ana fara magana mutum ya ce maka ai mabiya ne ake tunani. Kana ibada wa mabiya kake yi? Eh, waye ke tara mabiyan? Wa ke tara mabiyan ne wai? To kai damuwanka kana matsayin malami ya zama na kullum kai tunaninka akan mabiya ne, wallahi ka bata. Mabiya kan Allah ya sauke. Akwai attakasul. Attakasul lalaci. Lalaci alama ce ta munafurci akan ibada. Allah ya ce wa idza qamu ila salati qamu kusala. Duk lokacin da aka tashi suka fuskanci sallah, da aka same su a bisa lalaci suke zuwa, a kasalance. To wannan alama ne na wato ainihin munafurci ɓangaren ibada. Allah ya kiyaye. Akwai al-ifsad, barna fil ard wa inkaru dhalika. Barna, yaɗa barna da kuma rashin yin gargaɗi akan barnan kana kallanta.
Kana mara baya wa masu yinta ko kana goyon bayan masu yi. Wannan shi ma yana cikin alaman munafurci a ibada. Alaman munafurci ne a ɓangaren ibada. Abu na gaba akwai takhzilul muslimina, wulaƙanta musulmai. Duk wani abin da ya faru kai zagin kakan musulmai yake karewa, ai haka musulman nan suke. To kai munafiki ne. Kai kenan kullum mutanen kudu ba sa laifi a wajen ka sai yan arewa. Me laifin yan arewa wajen ka? Saboda su musulmai ne. To ka zama munafiki. Allah ya kiyaye. Abu na gaba na alaman munafurci akwai muwalatul kafirina, kawai gari kana son kafiri, kana mika soyayya akan me su ka iya suma. Yawa yau aka ce maka ƙwallo ne da Barcelona, sai aka ce Messi baya cikin yan wasa, sai kaga wani ya mutu ya wuni yana laulayi, wai bai jin daɗi. Kai munafiki ne. Eh, kai munafiki ne malam. Eh, sosai. Yawa mutum ya ki fitowa a gida ko ya ki buɗe shago, wai an ci su a wasa jiya. Jiya an ci Madrid, saboda haka shi ba zai buɗe shago ba. Kai munafiki ne. Kana son kafurai, kana bakin ciki saboda mene? Abinda ba zai amfane ka ba duniya da lahira. Alamar munafurci ne wannan. Kai ba musulmin ƙwarai ba ne. Kai ba musulmin ƙwarai ba ne. To a same ka kana muwalatul kafirina, mawaddatu a ada'il islam, nuna soyayya ga abokan gaban musulunci. Yanzu kama abin da yake faruwa, rikici tsakanin Isra'ila da ina? Da Iran. Wajibi ne dole duk wani malamin Ahlus sunna ya hattara wajen yabon ina Iran da yi mata addu'an da ya wuce iyaka, saboda zai iya sanadin hakan zai iya batar da wasu. A zata su ɗin wasu heroes ne da suke tafiya akan tsarin musulunci, kuma Shi'a ba musulunci ba ne. Sai dai a babin kara ka ce musu musulmai. Ina ba ta an gane. To amma kuma saboda Iran tana fada da Yahudawa, Isra'ila kafurai, ba kuma za ka bayyana ka gwada soyayyanka wa Isra'ila ba, wannan kuma kai aka kai hauka sosai. Saboda la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allah wa rasulahu. Yawa, ya ayyuhalladhina amanu la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya tulquna ilaihim bil mawaddah. Wannan cikakken alwala wal bara'u kenan. Allah ya riga ya gaya mana kafurai la yarqubuna fi mu'minin illan wala dhimma yurdunakum bi afwahihim wa ta'ba qulubuhum, yawa, wa aktsaruhum fasiquna. Haka Allah ya faɗa. Saboda haka a matsayinka na malamin sunna, kaga ba za ka yi addu'a wa Iran ba shikenan, amma kuma ba daidai ba ne ka gwada ƙauna wa Isra'ila, kai hauka wannan kuma. Ina ba ta an gane. Kamar yadda ba daidai ba ne malamin sunna ka fito ka yi ta'ayidin Iran 100% nan kuma, nan ma kai hauka. Amma kai hauka. Kamar yadda wasu malaman sunna su kuma suke fitowa, wance wasu wanda ba su gama fahimtar sunna ba suke ganin cewa abin da Iran take yi wa sauran ƙasashen musulmai su kuma daidai ne. Wannan shi ma hauka ne. Dalili, saboda ƙasashen musulmai kamar Saudi Arabia sun yi kuskure ba da mafaka wa kafiri ya yi ajiyan makamansa a ƙasan musulmai. Me matsayinsa a musulunci? Ba da mafaka wa kafiri, ka ce mun menene a musulunci? Kafirci ne. Wannan aƙida wannan qat'iyyan, wannan bayanin haka yake. Dan me yasa gwamnatin Saudiya ta ba wa America mafaka ta zo ta girke makamanta? Me yasa gwamnatin Qatar ta ba da mafaka wa kafurai? Me yasa gwamnatin Kuwait, me yasa na Dubai, me yasa Imarat, me yasa Bahrain, wayannan suka ba da mafaka wa kafurai su zo su yi ajiya?
Bayan Allah madaukakin sarki ya gaya mana walan tarda ankal yahudu walan nasara aramma. Na'am.
ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم.
Na'am. Qul inna hudallah.
قل إن هدى الله هو الهدى.
Na'am.
ولئن اتبعت أهواءهم من بعد ما جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا نصير.
Na'am. Allah ya gaya mana walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Yahudawa da Nasara ba za su taɓa yadda da kai ba sai ka bi addinin su. Dan me yasa kuka ba su mafuka? Me yasa? In sun samu dama ba sa iya sassautawa mumini, ba sa iya sassautawa musulmi. Musulunci ya riga ya gwada mana akwai alwala wal bara. Dan me yasa ƙasashen Larabawa, haɗaka na ƙasashen Larabawa, me yasa suka ba da mafaka ma wayannan kafuran? Ko yaya ake ‘yan Shi'a masu dama-dama wanda aƙida su bai kai matakin kafirci ba sun ɗan fi kusa da musulunci akan wa, akan wayannan Yahudu. Abinda gwamnatin Saudiya ta yi ba daidai ba ne, abinda gwamnatin Qatar ta yi ba daidai ba ne, abinda gwamnatin Kuwait ta yi ba daidai ba ne, ba daidai ba ne wannan. Yawa, ba daidai ba ne. Abinda suka yi ba daidai ba ne, kuskure ne. Amma kuma ba daidai ba ne a yi ta'ayidin Iran akan abin da take yi a ina, a sauran ƙasashen musulmai, wajen musulmai ƴan uwanta. Saboda a baya, shekarun baya, kasan mutane suna manta tarihi ne. Su Iran ɗin nan da su ne aka ba da, ta hanyar su aka samu dama aka fasa Iraki. Ta hanyar su ne gwamnatin Shi'a ta haɗa kai da Yahudu suka kawo rashin zaman lafiya a Iraki, suka tada Afghanistan. To yanzu gashi daurinsu ya zo. Shine gaskiya ne mai ɗoyi wanda mutane ba sa son ji. Yawa, da Afghanistan sosai su suka fasa Afghanistan. Yawa, Syria ma in ka bibiya ka bibiya ka je ka dada ka samu da haɗin bakin wasu a cikinsu. Gwamnatin Shi'a matsala ce, dole ne ya gaya ma mutane. To amma kuma halin da ake ciki a yanzu faɗa ne tsakaninsu da wa? Da kafurai. Yawa, musulmi ne azzalumi mai zaluntar musulmai sai ya haɗu da wani, da kafiri azzalumi. To kai kuma kana tsakiya, waye ɗan fi kusa da kai? Musulmi azzalumin. Tunda manzo Allah ya ce unsura khaka zaliman aw mazluman. Yawa, ba za mu zakalkale wajen yi musu addu'a ba ko da yaushe, amma kuma ba za mu bi bayan kafurai ba. In kaga kai ba za ka yi ba, shikenan ka ja bakin ka kai shiru, magana a kare. Amma wajibi ne dole a gaya ma mutane aqidan su ba aqida mai kyau ba ne, dan wasu sun fara ruduwa yanzu sosai. Yawa, gwamnatin Shi'a gwamnati ne wacce sai a hankali. Ya kamata ku sani tun farkon musulunci Shi'a tana cikin aqidun da ta fara ba da wa musulunci ciwon kai sosai. Rafida ba sai a hankali. Koma ka je ka karanci tarihi, ka je bayan Khawarij sai su wajen ba wa musulunci matsaloli iri-iri. Allah ya sawake. So saboda haka ne ni fahimta ta shine in ba za ka iya addu'a ba ka yi shiru kawai. Yawa, ba za ka iya addu'a ba ka yi shiru, amma ba laifi dan mutum ya ce Allah ya karfafe su akan yaƙin da suke yi, ba na abu ba ne wannan. Yawa, ni ban ga laifi ƙarƙashin wannan ba, saboda babban azzalimi ne kafiri ya haɗu da wani, da azzalimi musulmi. To dole ne unsura khaka zaliman aw mazluman, sai musu addu'a Allah ya ba su sa'a akan su. Amma in dai da su karkata su koma kanwa, kan musulmai, suke fada da musulmai, to a nan kan kuma ina za mu yi addu'a Allah ya rusa su. Wannan shine gaskiyar magana. Yanzu duk yadda ake ganin Saudiya, idan Iran ta koma ta hara ta hangi Saudiya za ta yi fada da ita, ta hangi Bahrain, to za mu yi addu'a Allah ya rushe Iran, Allah ya kawo ƙarshen ta. Haka za mu yi addu'a. Amma yanzu da suke fada da wa, da Yahudu, za mu yi addu'a Allah ya ba su nasara akan manyan azzalumai kafurai. Kaji kenan, ina ba ta an gane. Yawa, saboda haka ka gane formulan yadda abin yake. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace.
Kuma hakki ne malaman sunna su karantar da wa? Su karantar da al'umma, kada su rudu da wannan bakar aqida ta Shi'a, kada su rudu da ita. Yawa, saboda aqidan su ba aqidan musulunci ba ne, magana ta gaskiya kenan. Yawa, sai dai wanda ya shiga bai sani ba, to wannan kaga ba za mu yanke masa hukunci ba. Eh, Allah madaukakin sarki ya samu dace. Saboda haka Allah ya ce wa idza laqul ladina amanu qalu amanna wa idza khalu ila shayatinihim qalu inna ma'akum inna ma nahnu mustahzi'un. Yana cikin alamar munafurci da muka karanta, nuna soyayya gawa ga kafiri, saboda an ci Madrid ka ki fitowa, kai munafiki ne. Eh, shine nuna soyayya saboda kun ci ƙwallo ko Barcelona, ka fito ka dinga raba kankana ranan, kana raba kankana wai kun ci wasa a Ramadana. Eh, to kai munafiki ne, kana da nau'in munafurci a jikinka. Yawa, Allah ya shiryar da mu, Allah ya sa mu gane. Sai Allah ya ce Allahu yastahzi'u bihim, ko ka karanta ne? Allah ya ce Allahu yastahzi'u bihim, Allah yana mayar musu da izgilin su. Su a tsammanin su suna yin izgili ne wa Allah. Allah ya ce Allahu yastahzi'u bihim, Allah yana mayar musu da izgilin su, wa yamudduhum, kuma yana ƙara musu, fi tughyanihim, a cikin batan su, ya'mahuna, makanta. Allah yana ƙara musu makanta a cikin mene? A cikin batan su. Wannan yana ɗaya daga cikin ayoyi wanda malaman balaga suke kiransu da suna mushakala a cikin ilmin mushakala, cewa Allahu yastahzi'u bihim, Allah yana musu izgili. Yanzu ba ka zo ka yana cikin muwasafatus salbiyya lillah subhanahu wa ta'ala, ba ka ce Allah almustahzi'u ba ne. A eh, Allah almustahzi'u ne liman yastahzi'u bihi. Allah yana mai da izgili ga wanda ya masa izgili. Saboda ka ba ka ce Allah almustahzi ba ne, la. Kamar yadda akwai su da yawa cikin Alkur'ani mai girma, Allah yana faɗa wa makaru wa makar Allah wallahu khairul makirin.
ومكروا ومكر الله.
Na'am.
والله خير الماكرين.
Sannan Allah ya ce fayaskharuna minhum sakhira Allahu minhum.
فيسخرون منهم سخر الله منهم.
Na'am, na Tauba kenan ko na Nisa'i, yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum.
يخادعون الله وهو خادعهم.
Na'am, ya isa, ya isa haka. Wannan so abin ya ja ne sosai a rabba. Ayoyin suna da yawa inda Allah madaukakin sarki yake bayani yukhadi'una Allah wa khadi'uhum, suna ga sun yaudara Allah, alhalin kansu suka yaudara. Saboda haka zo ka ce Allah al-mukhadi ba ne, la. A Allah yana maida mukhada'a ga wanda ya shirya, ga wanda ya mukhada'a, ga wanda ya wato ainihin khida'i wa Allah. An gane? Makirci, Allah yana maida makirci ga wanda ya makirci wa Allah. Yayin da mutum ya ma makirci, sai ka mayar masa da irin makircin da ya maka, kaskanci ne wannan ko kamala ce? Kamala ce. Me ya kai ta zama kamala? Saboda ayoyi guda biyu. Allah ya ce famani itada alaikum, na'am.
فمن اعتدى عليكم فاعتدوا عليه بمثل ما اعتدى عليكم.
Allah ya ce duk wanda ya muku ta'addanci ku masa gwargwadon kamar misalin abin da ya muku. Ina ba ta an gane. Kar ka yi ramukon gayya fi na gayya zafi fa. Yawa, idan mutum ya ma makirci, ya ma sharri, in za ka mayar masa da sharri irin tashi, to ka yi masa irin nashi, kamala ce, saboda shi ya fara. An gane? Saboda albadi wa azlam. Cewa albadi wa azlam ba maganan annabi ba ne, karin magana ne. An gane? Wasu na cewa wai annabi ya ce, a'a, maganan albadi wa azlam ba maganan annabi ba ne ba, karin magana ne na Larabawa. Wanda ya fara shine azzalimi. An gane? Wannan kenan. Dalili na biyu, faɗin Allah madaukakin sarki da Allah yake cewa wa jaza'u sayyi'atin, na'am.
وجزاء سيئة سيئة مثلها.
Na'am.
فمن عفا وأصلح فأجره على الله.
Allah ya ce wa jaza'u sayyi'atin, sakamakon mummuna, sayyi'atun mithluha, shine kayi mummuna kamanta yadda aka maka, babu ƙari.
Amma sai Allah ya ce faman afa wa aslaha, wanda ya yafi, yayi afuwa, ya yafi, aka nemi maslaha, aka zauna lafiya, fajruhu ila Allah, to ladan sana wajen Allah. Sai idan mutum ya ma makirci, ka mayar masa da makircinsa, ba ka shirya masa wani kutun gwila sabo ba fa. Ka mayar masa da makircinsa, kamala ce ba tawaya ba ce. Yana ba ta an gane, kamala ce ba tawaya ba ne. Shi yasa Allah ya ce innahum yakiduna kaida.
Innahum yakiduna kaida.
Sai Allah ya ce mene?
Wa akidu kaida.
Allah ya ce innahum yakiduna kaida, lalle suna hada makirci da kaidi. Wa akidu kaida, Allah ya ce ni ma ina mayar musu da irin makirci da kaidin da suke hadawa. So saboda haka wayannan ayoyi suna nan, Allah madaukakin sarki da ya magana akan su. Wa makaru makaran wa makarna makaran fanzur kaifa kana aqibatu makrihim ko anna dammarnahum wa qaumahum ajma'in. Allah ya ce duba ƙarshen makircin su yadda Allah madaukakin sarki yayi da su, kuma Allah madaukakin sarki ya dammara su. Saboda haka makirci da kaidi ba ɗabi'an musulmi na ƙwarai ba ne da musulunci yake kiran mu akai ba. Saboda haka Allah madaukakin sarki yake cewa Allahu yastahzi'u bihim, Allah yana mayar, Allah yana musu izgili, Allah yana izgili gare su, wa yamudduhum, kuma yana ƙara musu fi tughyanihim, a cikin batan su, ya'mahuna makanta, Allah na ƙara musu sai su ci gaba da gudana a cikin bata din. Allah madaukakin sarki ya kiyaye mu. Shi yasa idan mutum ya ga a barna yana ci gaba da yi, Allah ya ƙyale shi, to kar ya zata ci gaba ne a rayuwarsa. Kamar yadda Allah zai bayani a ayan gaba, Allah ya ce ulaika alladhina sharaw ad-dalalata bil huda. Na'am.
أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين.
Allah madaukakin sarki yake cewa ulaika alladhina sharaw ad-dalalata bil huda, sun sake jiki da suka ga cewa Allah ya ba su dama, ya ranta musu lokaci, sai suka koma suna yin abin da suka ga dama. Sai Allah ya ce ulaika alladhina sharaw ad-dalala, wayannan su ne wayanda suka sayi bata bil huda da shiriya, suka ba da kuɗin bata aka ba su shiriya, suka ba da kuɗin mene shiriya, suka karɓi me, suka karɓi bata. Fama rabihat tijaratuhum, Allah ya ce wannan kasuwanci nasu bata yi riba ba.
كل شيء حتى إذا فرحوا بما أوتوا.
Na'am, akhadnahum.
حتى إذا فرحوا بما أوتوا أخذناهم بغتة فإذا هم مبلسون.
Faquti'a.
فقطع دابر القوم الذين ظلموا والحمد لله رب العالمين.
Allah ya ce falamma nasu ma zukiru bihi, Allah ya ce lokacin da suka manta da abin da Allah madaukakin sarki ya turo aka tunatar da su, Allah ya ce fatahna alaihim abwaaba kulli shay'in, Allah ya ce sai mu buɗe musu kofofin rahama, kofofin ci gaba na komi, su ga yana tafiya. Hatta idza farihu bima utu, Allah ya ce sai sun fara alfahari da murna bisa abin da Allah ya ba su. Allah ya ce kwatsam akaznahum baktatan, kawai sai Allah ya ce sai kamu ya zo musu ba tare da sun ankari ba. Allah ya ce ba tare da sun ankari ba. Saboda haka lokacin da kaga Allah ya sake maka kana yin abin da kaga dama, to wallahi tallahi kar ka zata cewa hakan ci gaba ne a rayuwarka, abun tsoro ne. Kamun Allah gaba ba zai ma kyau ba. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce sanastadrijuhum.
سنستدرجهم من حيث لا يعلمون.
Wa umli lahum.
وأملي لهم.
Na'am.
إن كيدي متين.
Allah ya ce sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun. Allah ya ce za mu musu sakin talala mai kaman sake daga nesa, min haythu la ya'lamun, ta hanyar da ba su sani ba, za mu sake musu su gani. Me sakin talala? Shine malamai suke ba da misalin sakin talala. Misalin sakin talala kamar misalin mutum ne ya samu dabba, ya daure ta a wuya ko a kafa, sai ya sake ta da dogon igiya, ta kama hanya tana gudu, ta shiga can ta fita nan, ta shiga nan ta fita can. Igiya ne mai tsayi, tana ga tasha, sai ta tafi ta yi nisa, Kawai sai ta ji zamzam tana hannu. Wannan shine sakin talala mai kaman sake daga nisa. Saboda haka lokacin da suka gama sakewa, Allah madaukakin sarki sai ya turo da kamunsa. Sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun. Allah ya ce wa umli lahum. Allah ya ce ina musu sakin talala ne. Inna kaidi matin. Allah ya ce kamuna mai ƙarfi ne. Hadisi ya tabbata, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake fada, ya ce inna Allah ta'ala la yumli liz-zalimi. Lalle Allah yakan sake wa azzalumi, yakan sake masa ya ji kaman ya ci amahu, amma fa hatta idza akhadahu lam yuflithu. Idan Allah ya masa kamu, bayi da inda zai tsere. Kamun Allah, baka da inda zaka gudu, baka da inda zaka gudu. Saboda haka wajibi ne malamai su koma su karantar da al'umma kuma su faɗi gaskiya. Gwanda wahalan nan gidan duniya, gwanda ɗaurin nan gidan duniya, gwanda hantaran nan gidan duniya, gwanda a cire ka a layin wayanda da ba su shinkafan azumi a nan duniya kan ka je lahira. Na'am, wallahi akan ka je lahira kana amsa query da baka san yadda zaka amsa shi ba. Shine ana amsa, dole sai ka amsa, dole sai ka amsa. Saboda haka ka gwammaci gwanda al'amarin duniya, duk abin da za a yi a kare a nan ya fi akan na lahira. Saboda iza zahara al-fasadu, malami yana kallon barna ta bayyana, wa sakata al-alimu, a matsayinsa na malami ya ja bakin sa yi shiru. Manzo Allah ya ce fa alaihi la'natullah, Allah ya tsine masa albarka, Allah ya tsine masa albarka. Awa yasa malamai suke cewa ka duba ka gani Allah misalin da ya buga akan malami wanda baya aiki da abin da ya abin nan ɗinsa, ai mummunan misali ne a cikin Alkur'ani mai girma. Misalai guda biyu akan malamai munanan misalai ne, ba misali mai kyau a cikin su. Na farko, watlu alaihim naba alladhi atainahu ayatina fansalakha minha.
واتل عليهم نبأ الذي آتيناه آياتنا فانسلخ منها فأتبعه الشيطان فكان من الغاوين.
Walau shi'ina.
ولو شئنا لرفعناه بها ولكنه أخلد إلى الأرض واتبع هواه.
Na'am, fa mathaluhu.
فمثله كمثل الكلب إن تحمل عليه يلحث أو تتركه يلحث. ذلك مثل القوم الذين كذبوا بآياتنا فاقصص القصص لعلهم يتذكرون.
Allah madaukakin sarki siffanta malami da baya jin tsoron Allah da kare yayi a nan wajen. Kare, fa mathaluhu kamathalil kalbi. Misalin sa misalin kare ne. Bal'ama bin Bahur ba jahili ba ne, malami ne. Amma aka wayi gari ya ajiye malantan a gefe ya kama wani abu na daban. Allah ya ce misalin sa misalin kare ne. To haka kuma misalin malamai, malaman da Allah ya ba su a taura ba sa aiki da shi, me Allah ya siffanta su da shi? Me Allah ya siffanta su da shi a suratul Jumu'a? Mathalul ladina humilu tawrata thumma lam yahmiluha.
مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل أسفارا.
Kaji?
بئس مثل القوم الذين كذبوا بآيات الله. والله لا يهدي القوم الظالمين.
Siffa biyu munana Allah ya ba su. Allah ya ce mathalul ladina humilu tawrata, inji mutanen mu. Misalin waɗanda suke ɗaukan, misalin malaman da suka karanci at-taura, sun malami ya hamiluha, sa'an nan ba su yi aiki da shi ba. Kamasalil himari ya hamilu asfara. Wallahi misalin su misalin jaki ne da yake ɗauke da kayan littattafai. To yanzu ka fito ka ce in ka ce ulama'u jakuna, to kaji kuma sai su ce ga wani sabon update, ana rena musu wayo, alalin Allah ne ya faɗa.
Ulama'u jakuna ba su aiki da abin da suke karantawa. Yawa, ayi nasiha wa shugabanni su ce ba aqidan Ahlus sunna ba ne. Yawa, ana kashe mutane, ana mene, ana siyasantar da jinin al'umma, amma lokacin ake ba su kitatuman motoci suna hawa. Kuma kar ka faɗa. Yawa, an faɗa in kana magana ya ce hasada kake musu. Eh, hasada kake musu. Ba wanda yake hasada da wani malami dan an ɗauki me, dan an ɗauki mota an bashi. Cewa muka yi kar ya roƙa a bashi, kada ya roƙa a bashi. Kuma matsayin sa na malami ya kamata ya dinga bincikawa ta ina motan ta fito. Ba kowane kyauta ne ya kamata ya biyo ta kowace irin hanya da ya dace da wanda bai dace bai karɓa. Kasan suna fakewa, sukan ce a kwanakin baya ai akwai wani dan fim da aka ɗauki mota ta kusan miliyan 50 ko wani abu makamancin haka aka bashi, amma ƴan uwansa mara balale suka dinga masa, suna taya shi murna an bashi mota an yi waye. Amma idan aka ce yau ga wani malami an bashi mota, to he hasadan mutane ya tashi. Ha, da malami da mawaki mazaunin su ɗaya ne? Mawaki dama maroki ne, to malami fa? Ha, malami maroki ne? Malami ba abin da ya hada shi da roƙo. Malami ba abin da ya hada shi da roƙo sosai, ƙwarai da gaske. Shi yasa kullum kullum hankalinsu yake tashi akan cewa irin waɗannan wa'azuzzuka da ake wayar da kan al'umma, ya za a yi a kawo doka a hana? Eh, tashabahat qulubuhum. Haka ne. Ka san wannan abun ya taba faruwa lokacin Kalarawi, Allah ya masa rahama. Ka san Kalarawi malamin sunna ne fa sosai. Eh, ya ce wai an ce bai da mandik. A aka zo aka kira shi wai yana wa'azi wa bai da lasin din wa'azi. A gidan sarki aka kira shi, malaman fada, mala'u, ya ulama'u tumbuna na wancan lokacin suka kira shi, suka sa aka kira shi gaban sarki akan cewa yana wa'azi bai da lasin. Yace to ba matsala, tunda an ce wa'azi ne za a yi kuma ba a da lasin. Yace shi me lasin din? Yace sai a mana yanzu, sai mu je mu fara yi ai da shi, ba na abu ba ne. Yace a mana. Aka ce a'a, ai sai an maka interview da jarabawa, in ka tsallake tukunna kafin a baka lasin din wa'azin. Kaji ba? Wai kuma waɗanda za su masa jarabawa da lasin din da za a bashi na wa'azin su ne kuma malaman da yake faɗa da su, malaman fada, malaman Ƙadiriya. Kaga malaman Ƙadiriya su da su bashi lasin ya je wa'azi? Zai ci? Ba zai tsallaka ba. Ai kaman yanzu ne duk wata gwamnatin da ta ce wai za ta zo ne ta tantance, wai sai ta tantance mu ta bari mu yi wa'azi, to ka gaya mana waye wanda ba jin jiki yake a hannunmu ba ta fuskan gaskiya? A'a, malaman son zuciya ne, ko malaman ƙungiya, ko malaman ɗariƙa, ko na Ƙadiriya, ko na Shi'a, ko ƴan babu ruwanmu, ko malaman neman kuɗi, ko malaman gidan gwamnati? To waye da aka ɗauko mana interview mu yanzu da zai iya ba mu maki ne ya ce ku ci gaba da yi? Kowa yana ganin mu matsala ne a wajensa, ba haka ba ne? To kuma haka ne magabatanmu suka rayu, su ma haka a lokacin ake ganin Imamul Barbahari, haka aka dinga ganin shi matsala ne a lokacin. Imamul Bagawi haka aka dinga ganin matsala ne a lokacinsa. Izzuddin bin Abdussalam haka aka dinga ganin matsala ne. Imamul Albani sai da ya bar garinsu, sai da ya bar Saudiya ma, shi ma ana ganin menene matsala ne a lokacinsa. Ka dawo malaman musu, Malam Albani Zaria lokacin da yake rai ana ganin shi matsala ne wa Zaria. A'a, haka ne yayi. Sheikh Jafar yana raye lokacin ana ganin shi matsala ne wa Kano. Dr. Idris yana raye ana ganin matsala ne wa Bauchi. Haka ne abu. To mu ba haka yanzu suke gani. Suna ganin cewa kowa na ganin wane ne, kowa ya fito fiƙoƙinsa yana ganin mu ne matsalarsa. To ka gaya mana yadda za ka yi ka mana adalci a mulkin da take ake jagoranci na mene, na democracy, na kafirci, Wata democracy ne tace ka je ka yi wani interview tukunna, sai ka masa interview ka bashi damar yaɗa addinin sa? A ina ke wannan haukan? A ina? To da mu ga ina za a yi kuma. A ina za a yi? Shi kuma ga mai cewa Allah uku yana ne yana yaɗa ta. Ba ku kare ɗan anti kuka hana shi ba, ba ku tsare na masussuka ba. Sai mu da muke cewa a zo a yi sunna alal jadda, alal da'awar salafiyya, mu ne abokan gabanku, mu ne matsalanku. A sa dokan wa'azi, in an sa dokan wa'azi, a sa dokan maula. Shine a sa dokan maula kawai. Yawa, in dai aka sa dokan wa'azi, to a sako dokan maula. Duk malamin da bai da sana'a, to yayi huda sufikan ƙarshe, shikenan. Eh mana usas, kaga yanda shagunan wasu zai mutu. Yawa, shine Allah ya sawake. To haka ne, haka ne. Misalin malamin da ba zai yi aiki da iliminsa ba, misalinsa misalin jaki ne da yake ɗauke da kayan littattafai. Yawa, yanzu ka ce ulama'u jakuna, sai su ce ka zage su, saboda ilimin na gefe, ilimi harkokinsu kuma na gefe. Waya mai ne, wai addinin ne zai ciyar da su, ba su ne za su ci da addinin gaba ba. Wai malami ko kunya bai ji, sai ka ce maka shekara 30 mun yi wahala, yanzu lokacin fanshe wahalhalun da muka ya bayi ne. Wallahi malam, abun kunya shine ai yaka ce tafiyar siyasa. Wallahi a to tafiyar siyasa ne yake ce ai yanzu lokacin moro moro. Eh, ya ce yanzu lokacin moro moro ne ta gomashin siyasa. Amma tafiyan addini ba wannan. Tafiyan addini ne wa abudu rabbaka ne hatta ya atiyakal yaqin. Jarrabawa ne har rayuwanka ya kare, jarrabawa kake ciki. Annabi sallallahu alaihi wasallam a ranar da zai rasu ya tura tawagan yaki ne, bai fita ba, su fita wajen gari ba, Allah ya masa rasuwa. To kaga rayuwarsa farko gwagwarmaya, tsakiya gwagwarmaya, ƙarshe gwagwarmaya. To haka malamin Allah haka yake so ya zamo, yayi ta gwagwarmaya har Allah madaukakin sarki ya karɓi rayuwarsa. Haka malaman mu suka yi ta yi, haka Malam Mahmud Gumi yayi, haka Malam Sama'ila Idris suka tafi, su Malam Bawa mai shinkafa, su Sheikh Kabir, su wato ainihin Sheikh Abubakar Giro Argungu, su wato ainihin Sheikh Malam Sheikh Dr. Ahmad BUK, duk an tafi ne ana gwagwarmaya. Wanda ma Allah madaukakin sarki bai kaddara an kashe su ba ne akan gadon su, amma dai ba su bar gwagwarmayan ba, suna ci gaba da yi, suna karantar. Wanda aka samu mutum a satin da zai rasu ko tsakanin rasuwarsa da karatunsa kwana 1 ko kwana 2, Allah ya karɓi rayuwarsa. To shine rayuwa ta yi kyau. Amma ba a koma ka rasu sai an zo ana ta tunanin yaushe ne ma yayi karatu ne, tun azumin bara ne ina gafa. Yawa, sai yawo a motoci kawai, an raba can, an shiga Abuja, an je nan, an dawo Kaduna, ka kasa gane menene. Ana ta raba hali da kwaram a tsakanin waje. Allah ya sawake. So saboda haka mu abin da muke faɗa shine dai a gyara. In aka gyara shi kenan bakin mu zai yi shiru, in ba gyara ba za mu ta magana har Allah ya karɓi rayuwar mu. Sai kuma mutum ya yi ta haƙuri da abin da zai ji. Yawa, wannan shine. Allah ya sa mu dace. Allah ya ce ulaika alladhina sharaw ad-dalalata bil huda, wa'annan su ne wa'anda suka sayi wato ainihin bata akan shiriya. Karkashin wannan, fama rabihat tijaratuhum, kasuwancin su bai ba da fa'ida ba. Abin nufi ba su samu riba mai kyau akan kasuwancin su ba. Wama kanu muhtadina, kuma ba su kasance a cikin wato ainihin shiryayyu ba. Saboda haka Allah madaukakin sarki yayi bayani a suratul Fussilat da yake cewa masu hali irin wannan fasahabul ama alal huda, su suka zabi makanta akan shiriya. Abin nufi suka zaɓi bata akan mene? Akan shiriya, akan shiriya. Saboda haka Abdullah ibn Abbas yana faɗa yake cewa akhazu dalala wa tarakul huda, sun yi riko da bata sun sake shiriya. Wa ma'anahu istabdalu wa ikhtaru al-kufr ala al-iman, sun canja shi suka zabi kafirci akan imani. Yace wa innama akhrajahu bi lafzi shira'i tawassu'an, Allah ya kawo wannan magana da lafazi na saya domin Allah ya faɗaɗa zancen. Li'anna shira'a wa tijara raji'ani ila istibdal, domin saye da sayarwa suna koma zuwa ga canji.
Ka ba da kuɗi a baka me? A baka kaya. Wannan kenan. Yace to su wayannan mutanen kaman sun karɓi ne, sun karɓi bata, suka ba da me? Suka ba da shiriya saboda munafurci. To kuma haka haka suka tafi. Allah ya sawake. Saboda haka Allah ya ce fa ma rabihat tijaratuhum, kasuwancin da suka kulla wato ainihin bai amfanar da su ba, wama kanu muhtadin, kuma ba sa daga cikin shiryayyu. Shiriya Allah madaukakin sarki ya sanya ko da yaushe muka zo sallah muna addu'a ihdinas siratal mustaqim. Wanda Allah madaukakin sarki ya shiryar da shi akan tafarki wanda yake na ƙwarai, to shine wanda yake bin hanyar Allah ta hanyar da ya dace. Allah ya ce wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wala tattabi'us subula.
وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه.
Na'am.
ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله.
Na'am.
ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون.
Allah ya ce wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu, wannan ita ce hanya ta miƙaƙƙiya, fattabi'uhu kubita, wala tattabi'us subula fatafarraqa bikum an sabili, kada ku bi hanya da yake karkatacce sai a batar da ku akan hanya na. Manzo Allah sai wasu layuka a jere ya zana su, layi yayi su miƙaƙƙu, sai wani layi a gefe karkatacce ya ce wannan shine mene? Karkataccen layi. Wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabilihi. Allah ya ce zalikum wasaqum bihi la'allakum tattaqun. Da wannan Allah yake muku wasiya domin ku ji tsoron Allah, ku tsoraci Ubangijinku. Saboda haka Allah madaukakin sarki ya sa mu cikin masu tsoron sa. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Allah ya datar da mu. Ku yi haƙuri, gaskiya yau a nan nan dan dakata dan ba wani daɗi nake ji sosai ba. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Mu dakata haka insha Allah ta'ala, sai gobe idan Allah ya kai mu dare da lafiya. Na'am, akwai mai tambaya? Amin. Akwai mai tambaya? Na'am. So in babu, insha Allah ta'ala ina ga sai mu dakata haka insha Allah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma inna nas'aluka 'ishatan haniyya wa mitatan sawiyya wa maraddan ghayra makhzin wala fadih. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أعزنا بعزة الإسلام وأكرمنا بكرامة الإسلام. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. ربي يسر ولا تعسر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sai gobe idan Allah ya kai mu da rai da lafiya. Amin amin.